Shugaban Hukumar Nukiliya ta Duniya ya kai ziyara ta musamman ƙasar Jamhuriyar Nijar a ranar jiya, inda ya kai ziyara babban sansanin samar da makamashin uranium wanda yake cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a arewa na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, cikin jihar Agadez a yankin Arlit. A ziyarar da ya kai ta musamman, ya yi duba da yadda ake samar da shi wannan ma'adani na uranium a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Baya da haka, ya yaba da yadda ake samar da shi cikin tsanaki da kuma inganci da ƙwarewa. Ya yaba da yadda ake samar da shi. Baya da haka kuma ya yi fatan a ci gaba da samar da wannan makami ko kuma wannan sinadari domin amfanuwar ƙasar Jamhuriyar Nijar baki ɗaya da ma ƙasashen duniya. A ziyarar da ya kai a ranar jiya, an rantaba hannu akan wasu kyawawan yarjejeniyoyi tsakanin ƙungiyar samar da uranium ta Nijar da kuma ƙungiyar kula da nukiliya ta duniya a ranar jiya. Kamar yadda Firaministan Nijar Ali Lamin Mohammed Zeine ya wallafa a kafar shi ta yada labarai, wato shafin shi na Facebook. A ranar yau Alhamis, Firaministan ya yi nuni da cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta rantaba hannu akan yarjejeniya tsakanin gwamnatin ƙasar da ƙungiyar nan mai kula da makamashi na nukiliya wannan ta ƙasashen duniya baki ɗaya, bayan ziyarar da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta samar da nukiliya ta ƙasashen duniya baki ɗaya, wato Rafael Mariano Grossi. A ziyarar da ya kai, wanda ya tattaki har zuwa sansanin da ake samar da shi wannan sinadari na uranium a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A ɓangaren yarjejeniyar da aka rantaba hannu, gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za a gina mata sansani na samar da nukiliya, wato za a samar da cibiya ta nukiliya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma za a ɗauki wasu daga cikin ɗalibai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda za a horar da su ta yadda ake wannan aiki cikin tsanaki ba tare da fuskantar wata matsala ba. Wannan ita ce yarjejeniyar da aka rantaba hannu kamar yadda labarai suka bayyana a ranar yau. Duk da cewa wannan al'amari ba ƙasar Jamhuriyar Nijar kaɗai za ta amfana ba, kamar da shi shugaban hukumar kula da harkokin nukiliya na ƙasashen duniya ya bayyana ma manema labarai a yau. A cikin bayanan nashi ya yi nuni da yanda ya alfahari da yanda ya ga ana samar da wannan makamashi. Haka zalika kuma ya ci gaba da cewa ba shakka ƙasashen duniya gabaki ɗaya za su amfani da wannan abu. Shi dai fatan shi a ci gaba da samar da shi kamar yanda hukumomi da dokoki suka tsara. Haka zalika ya ƙara tunatarwa akan cewa aiki dai na samar da makamashi na uranium yana buƙatar tattaki da kuma ƙwarewa wajen samar da shi. Ya ce duk da dai ya ga ana samar da shi yadda ya kamata, wato ana gudanar da aikin yadda ya kamata a wannan sansani. Haka zalika ya ci gaba da jan kunnen ma'aikatan akan cewa su kula su ci gaba da yin taka tsantsan domin aiki ne mai matuƙar haɗari. Haka zalika aiki ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙasa da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. A cikin bayanan nashi ya yi nuni da cewa abin alfahari ne ganin yadda ake samar da shi wannan abu, duk da yadda ƙasashen duniya suke ƙoƙarin su ga sun same shi, amma ba kowace ƙasa take da makamancin shi ba. Sai dai kuma ya tar da sansanin shi inda ake samar da shi kamar ba abun ƙwarai ba a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka dai shi shugaban na nukiliya ya gana da wasu daga cikin mambobi na gwamnatin CNSP, baya da suka gana da shi firaministan na ƙasa Ali Lamin Mohammed Zeine. Shin wani fata kuke ma ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wannan yarjejeniya?